Cin sabuwar amarya, amaryar da ba a taɓa amfani da ita ba. Ango, yau da kai nake, idan har ba a taɓa amfani da matarka ba kuka yi aure, to idan za ka ci ta, ana shan fama, ana shan wahala kafin a ƙetare gurin nan. Wata macen za ta iya kwana 2 ma ba ka shiga ba. Ko a daren za ka iya yi idan har ka jajirce kuma ka san makamar aiki kuma ka san ƙofa. Duk yayin da aka kawo maka amarya, ɗan uwa ba gaggawa za ka yi ba, za ka tsaya ka lallaɓa amarya duk ka yi abin da addini ya tanadar. Kafin nan in ta kai ku ga zuwa a kwanta, to ‘yar uwa fa kar ka gajiya ko wai ka ce kana da wata matar kai kawai kana zuwa cire maka ake ko me, ita bata saba ba. Dole sai ka bi ta a hankali. Daga sannan kai za ka matsa ma ka ce za ka cire mata kayan. Wata macen tana iya bari mijinta ya cire mata, wata kuma kunya sai ta sa ta ce sai ta je wani ɗakin tukunna za ta cire kuma ta dawo da kayan baccin inda take. Duk abin da ta zaɓa a daren nan ka bi ta a haka. Tunda ka ga amarya ce, dole sai an lallaɓa kafin a sha manta. To daga nan fa za ta zo ta kwanta tana raɓe-raɓe. ‘Yar uwa, mijinki ne, duk da dai an san wannan abu yana da kunya a kasancewarki mace ta farko wacce bata fara mu'amala da namiji ba sai a wannan dare, akwai kunya, amma shi namiji ba zai ji wannan kunyar ba saboda shi a hannu yake, shi a hannu yake. To daga nan fa za ka zo ka kwanta kusa da matarka ne ka fara shafa ta, kana mata maganganu na ɗaukar hankali da jan hankali. To a lokacin wata za ta ringa matse cinyoyinta, ita fa ba za ka shige ta ba, ita ba za ka yi waye ba, lallaɓa ta za ka yi har ka kai inda kake so. To daga nan fa dama wannan cin kowa ya san shi yanda za ka ci, duk yanda ake cin mace wacce bata amarya, wacce bata taɓa sanin ɗa namiji ba, ci ne dai wanda za ta kwanta ta kalli sili, shi kuma namiji ya zo ya hau kanta. To daga nan fa azzakarinka idan ya tashi ya miƙe, to sai fa hanya, hanya kuma mai hanya ba lallai ta saki jikinta ba. Amma ke da kike sabuwar amarya, ya kamata tunda mijinki ne an ɗaura aure kuma kin san abin da ake yi idan har an kawo mace gidan mijinta, to kawai ki ɗan saki jikinki ko da ba duka ba ne ba. Ko da biki saki jikinki duka ba, ki dai ɗan yi yanda ake yi. To daga nan fa oga zai samu azzakarinsa ya miƙe, shi kawai hanya yake nema ya shiga jikinki. To za ki buɗe ƙafafunki ne, ko in ce za ka buɗe ƙafafunta ne, tunda ita bata saba ba. Tana dai jin labari bata san yanda ake ba sai gashi ya zo kanta. To za ka buɗe ƙafafunta ne, ka cire mata panties, ka cire mata birziya. Dama nonuwan nan ka gama lugugguta mata su, ka gama sha mata su, ka gama tsotse su, ka gama hura mata iska a kunne, ka gama tsira mata harshe a cikin kunnenta. Daga nan fa za ka fara sai ka dantsi nonuwanta, azzakarinka ya miƙe hanya yake jira. Daga nan za ka ɗan saita shi. Za ka ji gargada ba kamar na macen da aka saba ci ba. Za ka ji hanya babu space, hanya sai ka buɗa ta. To a nan fa jan aiki ne ya same ka. Daga nan kai kuma azzakarinka zai ta hanƙoron shiga, zai ƙara wani ƙarfi da tsawo da kauri, kuma ga ƙofa 'yar kaɗan. To za ka fara zira mata ne a hankali. Wata za ka ji ta ba ni'ima tunda sabuwar amarya ce ba a buɗe ta ba. Suna amfani da basilin a shafa a kan azzakarinka ka kuma shafa a tsakiyar farjinta. To sai ka tura azzakarinka a hankali, a hankali za ka ji ba dai hanya, da ƙyar za ka shiga. Wata kuma za ta ringa ɗari-ɗari da jikinta tana matsa cinyarta. To a nan ka buɗa mata cinyoyinka, ka buɗa mata cinyoyinka, ka fara shiga a hankali, a hankali kana tura, za ka ji dai ba hanya sosai, amma a haka za ka fara. Za ka ji tana maka ihu, tana ƙara, wata tana kiran umma, wata tana kiran mama, abba, waye, duk ba mai cetonta. Kuma ango shi isa aka ce ba ka bari don Allah, haka za ka yi ta yi, kai ta yi har sai ka buɗe hanyar nan. Haka za ka shiga da ƙyar kana dannawa tana fitowa, kana dannawa tana fitowa, kana.
Daɗa danna ta tana fitowa, haka za ka yi ta yi har sai ka samu ƙofa. Wani angon baya bari har sai ya buɗe amarya ranar, wani kuma yana sassautawa idan har azzakarinsa ya ɗan shiga ko da rabi ne, to zai haƙura. In ya san ya ɗan gamsu ya kawo, to zai haƙura sai washegari. Amma idan ya kasance kai ango ne wanda ba za ka haƙura ba, to za ka yi ta danna ta ne har sai ka buɗe ƙofa. Wasu matan ana ganin jini yayin saduwa da su, wasu matan kuma ba a ganin jini. Idan har baka ga wannan jinin ba, kar hankalinka ya tashi, dama.